To fa, tura ta kai bango. 'Yan arewacin Najeriya sun yi shirin gwabza yaƙi da 'yan ta'adda. Idan Bahaushe ya ce tura ta kai bango, to yana nufin haƙuri ya ƙare, kawaici ya ƙare, jiran tsammani ya ƙare. Za a fito a yi ta ta ƙare, a ƙarƙare komai, duk abin da zai faru ya faru. A tsarin mulkin da ake yi a Najeriya, idan za a bi tsarin mulkin sau da ƙafa, to shugaban ƙasa ko kuma gwamnati ita take da iko na kare dukiyoyi da rayukan al'umma, sannan take da ikon nema wa al'umma sauƙi da samarwa al'umma hanyoyi da za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da lumana. Duka wannan haƙƙin gwamnati ne akan al'umma. To abin tambaya a nan shine, shin gwamnatin Najeriya ta sauke wannan nauyin nata? Shin gwamnatin Najeriya tana kare dukiyoyi da rayukan al'umma da ke ƙasar? Ba sai mun ba da wannan amsar ba, domin kowa ya san amsar, har wanda ba ɗan Najeriya ba. To da farko dai 'yan Najeriya sun sa rai, ko kuma 'yan arewacin Najeriya inda aka fi kashe mutane, sun sa rai cewa gwamnati za ta magance musu wannan babbar matsalar. Sun sa rai cewa gwamnati za ta sauke nauyin da ke kanta a kansu. Sun sa rai cewa gwamnati za ta shawo kan matsalar ta'addanci, kowa zai zauna lafiya cikin lumana da kwanciyar hankali da jin daɗi. To amma yanzu wannan sa rai ɗin ya tafi, ya ɓace, ya ma mutu mut gaba ɗaya. Wato yanzu 'yan Najeriya sun yadda sun gamsu cewa gwamnati ba za ta iya magance musu wannan matsalar ba, ba za ta iya kare rayukansu da dukiyoyinsu ba. Hakan ya sa 'yan Najeriya ko kuma 'yan arewacin Najeriya suka ga cewa tunda abin haka ne, to ya zama dole a kansu su nema wa kansu hanya. Ya zama musu dole su fito su kare rayukansu da dukiyoyinsu. Bari ku ji wannan maganar daga bakin fusataccen wani bawan Allah ɗan arewacin Najeriya.
Na farko, duk mutumin da yake da aiki na ta'addanci, wannan ittifaƙan wallahi sai mun kashe shi. Ko waye ubansa, ko ɗan waye shi, ko wacce tsinanniya ce ta haife shi. Na biyu, duk mutumin da yake goya ma 'yan ta'adda baya, ko a siyasa, ko a gwamnati, ko a addini, wallahi kowace tsinanniyar matar ce ta haife shi, sai mun gama da shi. Duk mutumin da yake haɗa baki a cuce mu, wallahi sai mun gama da shi. Kuma bari ku ji, ba daƙiƙai ba ne mu, mun riga da mun gane komai. Bindigar nan da ake magana, mun san yadda za mu saye ta, mun san yadda za mu sarrafa ta, muna da ilimi da hikima da basirar da za mu yi kidnapping, za mu haɗa kuɗi, mu tara su, mu yi abin da muke so mu yi. Ba wai yanzu ne za mu koya ba, mun riga da mun iya, domin Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowace zuciya Allah ya sa mata tsoronta, tsoron Allah ɗin, kana ya sa mata bujire ma Allah ɗin. Don haka ba wani abun ƙafafa ba ne don mutum yana ta'addanci ya fito ya dinga ikirari da shi. Mu maganin 'yan ta'addan za mu yi. Idan kun cika cikakkun 'yan arziki, to mu gan ku a sahun gaba. Shanun nan da aka ƙwace muku, ku zo mu je mu yaƙi wanda suka ƙwace muku. Rigagenku da aka ƙone, ku zo mu je mu ƙwato 'yancinmu. Wannan a hana ku cin kasuwa da zaman lafiya da ake yi, mu zo mu yaƙi masu yin wannan abun, a zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya. Masu abu da kuka ɗauke, ku dawo musu da kayansu. Amma ba zai yiwu ku zauna kuna ta haushin banza ba. Kar ku ɗauka wai ko tsoro ne, damusa ce an riga da an taso ta. Don in ka ji a farauta ana kutare kutare, to zomo aka tayar ko gada. Amma wallahi daga lokacin da aka tada damusa, sai dai ka ji ana mu haɗu a gida in an ba da damar hakan. Mai rabon ganin baɗi ya gani, amma ba fashi. Na jaddada, na ƙara jaddadawa, Fulani must go, Fulani must go, Fulani must go. Ba mu ba zaɓen Bafulatani ɗan ta'adda, ba mu ba biyayya ga duk wani sarki Bafulatani ɗan ta'adda, ba mu ba biyayya ga duk wani jami'in gwamnati da ike shi la'ananne ne, shi yana ɗaure ma 'yan ta'adda gindi. Amma in ba kai ba, munafuki tsinanne marashin albarka, idan ba ɗan ta'adda ne kai ba, in ka ji ana caccakan 'yan ta'adda, meye naka na yin zagi? Wannan shi yake nuna cewa ku ɗin tsinannu ne ku. Ɗan ta'adda shi ne idan aka taɓa shi zai yi haushi.
Mutumin arziki in za a ci mar mutunci, kare kansa yake yi. Idan kana harkar addini kaga za a taɓa addini, dole sai ka yi magana. To amma mun zo muna cewa 'yan ta'addan nan za mu kashe su, za mu kore su, kun zo kuna ta haushin banza. Wannan bai ba mu ansa cewa ku tsinannu ne 'yan ta'adda ba, sai mu bar ku, ƙarya kuke yi.
Da farko dai, duk inda 'yan ta'adda suke a doron duniya, duk inda 'yan ta'adda suke a doron duniya, suka addabi mutane, suka hana mutane kwanciya, suka hana su tsayuwa, bayan Allah da basu ci ba, basu sha ba. Wallahi tun nake a rayuwata ban taɓa gani a ce watan Ramadan, wata mai albarka da ake ɗaura aljanaye, ake ɗaura iskokai, ake ɗaura makirai, ba su ɗauru ba sai a wannan watan Ramadan ɗin. Na ga tashin hankali, na ga abun da ya ɗaga mini hankali. Duk inda 'yan ta'adda suke, duk inda suke, da na gidan da na ɓoye da informers da suke kai musu sako, Ubangijin Allah ya tsine muku. Daga yau dukkanku da kuke gida da kuke jeji, na ɗaga muku nono ga baki ɗaya, ma'ana na tsine muku. In bai isa wurinku ba, kun ci uwarku. In ya isa, kun ci uwarku. In bai isa ba, kun ci uwarku. In kun buɗe, kun ci uwarku. In ba ku buɗe ba, kun ci uwarku. Ina ma da za a samu jaruman mata waɗanda suka kai ni, suka kai ni. Da sai mun ci uwarku ɗaya bayan ɗaya. Da labarinku ya ƙare. In ma bai ƙare ba, ya kusa ya ƙare, saura kaɗan. Uwa ce ta haife ku ko? Uwa ce ta yi ciki wata ɗaɗɗaya, wata 9 ta haife ku ko? Za ku ga a ƙwaryan cin tuwonku. Ba mu yafe waɗanda suke neman sulhu da ku ba. Ga muna wanda ya kamata a neme mu ido a rufe. Mu ba da gudunmawar tsinannun nan shegu, wanda ƙarshen su zai zo ƙarshe mara kyau. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Bayin Allah ba su ci ba, ba su sha ba, sun rasa ransu.
Wani bawan Allah kuma ya fito ya bayyana wani gagarumin shiri da ake yi a yanzu haka, wanda za a aiwatar da shirin bayan wannan ƙaramar sallar, inda bawan Allah da ya asasa shirin yake ganin cewa gwamnonin Najeriya ko kuma na arewacin Najeriya dukkaninsu rankatakaf munafukai ne, kuma dole ne sai al'ummar Najeriya ko kuma na arewacin Najeriya sun ɗauki mummuna kuma zazzafan hukunci akan dukkan gwamnoni na arewacin Najeriya.
Ashe dama abin da ake yi a arewacin Najeriya yana damun al'ummar arewacin Najeriya? Abin yana damun ku, amma kuka zauna kuka bari aka ci gaba da zaluntar ku, ake kashe muku ƴan uwa, ba za ku tashi ku kawo ƙarshen wannan abin ba? To ƴan arewa, in dai kuna da hankali, in dai muna da hankali, ya kamata mu san cewa gwamnatocin Najeriya, tun da kan gwamnatin shugaban ƙasa har zuwa kan gwamnatin kansiloli, ba wanda yake ƙaunar mu, ba wanda yake so ya kawo ƙarshen ta'addancin da ake yi a Najeriya. To idan haka ne kuwa, mu ya kamata mu nemo kanmu yanci. Ya za a mu samar kanmu yanci? Idan muka tsaya muka haɗu, muka haɗa kanmu. Idan muka haɗa kanmu waje ɗaya, ya zama da cewa muna da murya ɗaya, to wallahi za mu samar da arewacin Najeriya zaman lafiya. Na yi bidiyo akan al'ummar da aka kashe a cikin watan azumi da yaran da aka sace, 'yan mata guda biyu. Na yi bidiyo akai, amma mutane suna ta mun godiya akan cewa na ce za a yaƙi gwamnoni. Ana ta mun godiya da fatan alkhairi, amma mutane suna da wannan tsoron a cikin ransu, suka kasa fitowa su yi magana. To ni da na fito ne magana kuke goya min baya. Yanzu ba magana nake akan a fito a bidiyo ba, magana ake ta bayan azumi za a sa rana. Wallahi azum, duk gwamnonin arewa munafukai ne, kuma kowane gwamna sai ya ci uwarsa kada muka faɗa. Na san wannan maganar da nake yi ana can ana nema na. Na san wannan maganar da nake yi dole sai an kama ni. To wallahi ƙarshen abin da za ku iya min shine ku kashe ni ko? To wallahi ko za ku ɗauki raina, wallahi wallahi ba zan daina magana akan 'yan arewa sami 'yanci ba. Wallahi ba za mu ci gaba da zama a haka ba. Wallahi sai mun sami 'yanci. Wallahi sai mun sami 'yanci. Wallahi sai mun sami 'yanci. 'Yan arewa, ku saurare ni. Za mu haɗa kanmu, ya zama muna da murya ɗaya. Idan muka haɗa kai za mu yi nasara. Kada ku manta, 'yan kudancin Najeriya sun taɓa yin zanga-zanga ta EndSARS, an kashe musu mutane da yawa, amma sai da suka yi nasara. To mu me yasa ba za mu yi nasarar ba?
Mu me yasa ba za mu yi nasarar ba? Bayan haka kuma kowa ya je karkaɗe katin zaɓensa. Wannan magana ta karkaɗe katin zaɓe ta waɗanda ba za su iya fitowa su shiga gwagwarmaya ba ne, matsorata. To kuma akwai inda za ku yi mana aiki, za ku yi mana amfani. Kowa ya je ya karkaɗe katin zaɓensa. Idan lokacin zaɓe ya zo, mu za mu haɗe kanmu, za mu fitta gwaninmu wanda muke ganin zai yi mana abin da muke so, wanda muke ganin zai mana adalci.
To amma wani abu da yake matuƙar ba mutane mamaki, musamman 'yan arewacin Najeriya, shine har yanzu fitaccen malamin addinin nan, wato malamin Izala ko kuma shugaban ƙungiyar Izala ta ɓangaren jihar Plateau, Jos, wato Malam Sani Yahaya Jingir.
To ai kai wannan tsohon, kai wannan tsohon, dan kai ba dattijo bane, tsoho ne kai, tsoho ne kai. Tun muna ganin bidiyoyinka muna ɗan jin nauyin fitowa mai magana a kanka. Na rantse da Allah yanzu ba abin da ba zan iya faɗa a kanka ba. Dan tsuliyan mamakka, abin da zan faɗa akan wani dattin ɗan siyasa ci zan faɗa a kanka. In ba mutumin nan daƙiƙi bane, jahili jahili. Duk abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, in ba dabba bane wannan mutumin, wai kai ne kake fitowa kana gaya mutane wai akwai tsaro, wai har kana gaya mutane wai duk wanda wai kuka isa da shi wai to ai ba wa'inda dama kuka isa da su ku sa su yi abu sai dabbobi daƙiƙai jahilai irin dabbobi irin wannan mutumin, su ne dama waɗanda za ku sa su yi abu si. Ni wallahi ina mamakin irin mutanen da nake ganin suna zaune a gari, wai kuma wai a garin wai an rasa waɗanda da wanda zai je ya kashe irin mutanen nan ko ya nakasa su. Wallahi mamakin wasu irin mutane kuke zaune da su ma nake yi. Wannan dabban mutumin tuntun yake wannan haukar akan gwamnatin nan. Dan shegiya tsinanne, saboda gwamnatin tana ɗaukan kuɗi tana baka.
Dukkanin wanda yake da hannu, ya Ubangiji na Allah, wajen tashin tashinan al'ummar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah, ko wane ne shi, ya Ubangiji na Allah, in ma shugaba ne, in ma malami, in ma shugaba ne, in ma malami, in ma hukuma ne, ya Ubangiji na Allah, wanda yake da hannu wajen tashin tashinan al'ummar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah na faɗin ƙasa ta Najeriya, Allah ka ɗau mataki akan sa, ya Ubangiji na Allah, din da yake, ko sarki ne shi, ko gwamna, ya Ubangiji na Allah, ko minista ne shi, ko sanata, ya Ubangiji na Allah, ko ma wane ne shi, ya Ubangiji na Allah, ko malami ne, ko wani sa, ya Ubangiji na Allah, dan darajar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah, dukkanin wanda suke da hannu, ya Ubangiji na Allah, da su da Yahuda da suke taimaka musu wajen rusa al'ummar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah, da su da Yahuda da suke taimaka musu wajen tashin tashinan hankulan al'ummar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah, Allah ka yi magani akan sai, Ubangiji na Allah. Allah ka magance mana wannan matsala da muke fama, ya Ubangiji na Allah, dan darajar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah, dan alfarmar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah. Allah ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya Ubangiji na Allah. Ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta Najeriya dan darajar annabinka Annabi Muhammad Rasulullah. Ya Allah, ga jihar nan ta Kano, ya Ubangiji na Allah, muna ƙara maimaita roƙo a gare ka, ya Ubangiji na Allah.